Yadda ake buɗe Binance Exchanger domin fara samun kuɗi a online. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku buɗe exchanger na Binance domin fara samun kuɗi a online. Kamar dai yadda aka sani, fara samun kuɗi a online ba wani sabon abu bane, abu ne da aka jima ana yin sa. Akwai hanyoyi da dama da ake samun kuɗi a online. Hanyoyin da suka haɗa da hanyoyin cryptocurrency da kuma wasu hanyoyi daban-daban, musamman a wannan lokaci wanda ake mining. Wanda wani abun ana buƙatar za ka karɓi kuɗin naka ne ta hanyar exchanger. Wanda ta cikin wannan exchanger za ka bi ka canza kuɗinka ya koma ya zuwa account ɗinka, wato ta hanyar P2P. A cikin exchangeoji da muke da su akwai manya-manyan exchanger, musamman kamar Binance, wanda ita ce exchanger babba a duniya wanda take da adadin mutane masu yawa fiye da sauran. Wanda exchanger ce da ake buƙatar duk wani mai harkar online ya kasance ya buɗe ta. Duk da dai yanzu an yi banning ɗin Najeriya daga amfani da ita ta ɓangaren P2P, amma duk da hakan yana da kyau a ce kun koyi buɗe ta, kuma ka iya buɗe ta, sannan kuma ka iya amfani da ita. Saboda haka idan kun shirya, za mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan. Amma kafin nan, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to ka danna alamar like kuma ka yi sharing domin wasu amfana. Kai tsaye link ɗinta yana ƙasan bidiyon nan description, ko kuma a shiga Google Play Store, masu iPhone kuma su shiga App Store, sai a rubuta Binance kamar yadda kuke gani kamar haka. Bayan an rubuta Binance, bayan kun rubuta Binance kamar haka, za ku ga ta fito. To ni da ke already ina da ita, sai ta nuna kawai na yi updating. Wanda ba shi da ita kuma kawai zai yi downloading ne, sannan sai ta yi installing, ta nuna masa open. Saboda haka sai a yi downloading ɗinta kamar yadda kuke gani. Wannan tana ɗaya daga cikin manya-manyan exchanger na duniya, wanda ina tunanin ita ce ma ta farko a cikin manya-manyan exchanger. Sannan kuma idan ba ku manta ba, a baya na kawo muku yadda za ku yi domin ku buɗe wasu daga cikin exchanges kamar irin su Bybit da sauransu. To wannan karon kuma shine na kawo muku wannan Binance ɗin, domin ita ma tana da amfani, duk da dai yanzu ba a P2P a cikinta, an dakatar da Najeriya, amma hakan ma buɗe ta yana da muhimmanci domin akwai wasu coins wanda a cikinta za ku siya sannan ku samu riba. Tana dai da matuƙar amfani. Saboda haka dai idan kuka yi downloading ta kamar yadda kuke gani, sai ku yi installing ɗinta, sannan sai ku yi open ɗinta. Ta haka yanzu bari mu jira ta kammala downloading, ko in ce ta kammala updating, domin mu buɗe ta ku ga yadda za a buɗe, yadda amfani da ita. Waɗanda kuma suke da ita shikenan, ba sa buƙatar su sake buɗewa. Wanda ba su da ita su kuma sai su yi ƙoƙari su yi rijista, su bi step step kamar yadda za mu bi insha Allah, domin su ma su mallaki account a cikin wannan application na Binance. To yanzu gashi ta gama downloading, tana installing. Bayan ta kammala sai mu buɗe. Bayan an buɗe ta, abubuwan da ake buƙata wajen creating account a cikinta akwai email ko phone number, sannan akwai password da aka ƙirƙira mai ƙarfi, sai kuma verification, wato ana buƙatar ka yi verification kamar yadda ake a sauran application. Verification za ka yi amfani da ID card, wato national ID card, ko voters card, ko driver license, ko passport, da sauran wasu muhimman abubuwa wanda ake verification da su. Za ka iya bin hanya guda ɗaya, ka yi amfani da ɗaya daga cikinsu domin ka yi verifying na ita wannan Binance ɗin. Baya da haka tana buƙatar a yi ɗauki hoto, wato hoton fuska, hoton fuskarka shi ma tana buƙatar a ɗauka domin gabatar da shi wannan verification ɗin. Saboda haka yanzu za mu jira domin ta kammala installing, daga nan sai mu buɗe ta mu yi rijista kamar yadda za mu nuna insha Allah. To yanzu ta kammala downloading, ta installing, yanzu ta nuna open. Sai mu danna open kamar haka. Idan kuka buɗe ta za ku ga cikinta kamar yadda kuke gani, kamar haka za ku gani. Don haka gashi nan yanzu ta buɗe. To kai tsaye za ta nuno maka wannan waje, to kowanne daga cikin suka zaɓa yayi. Misali za mu zaɓi na farko, misali idan ka zaɓa, daga nan za ta buɗo maka wannan waje da kake gani. To nan shine wajen da aka yi rijista. Za ka sa email ɗinka ko kuma ka yi da lambar wayarka. Idan da lambar waya kake so ka yi, to za ka sa lambar waya sannan ka danna next. Idan kuma da email kake so ka yi, za ka sa email ɗinka sannan sai ka danna next. Saboda haka muna so za mu yi rijista da email address ɗinmu. Misali kamar haka. Bayan ka shigar da email ɗin, sai ka zo ka danna alamar next kamar haka. Daga nan za ta ɗan yi loading kamar yadda kake gani, sai ka jira ta ta kammala wannan abin da take yi. Daga ta kammala, za ta wuce da kai mataki na gaba. Saboda haka za mu ɗan jira ta ta ɗan kammala. Yanzu ga shi nan kamar yadda kuke gani ta kammala. A yanzu haka sun tura mana code, wasu lambobi guda shida a cikin wannan email ɗin namu. Saboda haka sai mu je mu yi copy ɗinsu. Lambobin suna ɗaukan minti 30 ne kafin su expire. Da zarar sun yi minti 30, in ka zo ka sa to ba zai yi ba. Sai ka sake danna resend sannan za su tura ma wani. Don haka kafin minti 30 sai ka je email ɗinka ka kwafi wannan lambobin, sai ka zo ka shigar da su a nan ɗin. Saboda haka idan muka duba email ɗin namu, za mu ga sun turo mana code, gashi nan. Sai mu shiga cikin Gmail address ɗin namu wanda muka shigar, sai mu zo mu duba code ɗin, gashi kamar haka, sai mu yi copy ɗinsa. Bayan mun yi copy, sai mu sake dawowa cikin ita Binance ɗin, sai mu shigar da wannan code ɗin kamar yadda kuke ga. Da mun shigar, nan take za ta kawo mu waje na gaba, wato wajen da za mu shigar da password ɗin. To yanda aka shigar da password ɗin, ana so at least ya kasance eight characters, wato kalmomi ko lambobi ko wani abin dai guda takwas. Password ɗin ya kasance daga guda takwas abin da ya sama, kuma ya kasance akwai at least number a cikinsa, sannan akwai at least character haka a ciki. Kada dai ka sa, misali ka sa 1234567 8, kada ka sa haka. Sai dai ya kasance kamar ka sa sunanka, misali Ahmad, sai ka sa 123, sai ka sa wani comma ko question mark ko wani abin. To irin haka dai ake so ka shigar da password ɗin. Wato ka ƙirƙiri password mai ƙarfi, kuma password ɗin kar yayi ƙasa da takwas. Daga takwas abin da ya kai 100 ma za ka iya sawa. Kada dai yayi ƙasa da takwas, haka ake buƙata. Saboda haka za mu shigar da password ɗinmu a nan wurin. Kamar yadda kuke gani, ga password da mun shigar, sannan kuma da muka shigar ko ina gashi nan kun ga ya good saboda mun sa password mai ƙarfi. Yanzu abu na gaba, sai mu danna next. Bayan mun danna next kamar haka, daga nan za ta nuno mana waje wanda za mu sa referral ID. Shi referral ID wani ID ne wanda misali yanzu ni already da ina da account, zan iya baku referral ID ɗin, sai ku zo ku sa, sai ku yi submit a kansa. Zan ajiye shi akan screen ɗin nan. Screen sai ku yi amfani da shi. So shi referral ID idan ka sa shi za ka samu, ko in ce idan ka yi wani abu da ita wannan Binance ɗin, to ka yi misali ka yi siyayya ko kai wani wannan, zan samu wani commission daga abin da ka yi na referral ID. Amma optional ne, ko da an wuce shi ma ba matsala. Bayan nan, daga nan kawai idan ka sa shi, idan baka sa shi ba to za ka iya, idan ka sa shi za ka danna submit domin ƙara samun wani bonus haka. Idan ma baka sa shi ba, baka da matsala dai. So yanzu kawai abin da aka yi, sai ka yi verifying identity, wato sai wajen da aka yi verifying kenan na identity ɗinka. Amma kafin nan sai ka buɗe wannan wuri kamar haka. In ka buɗe shi kamar haka, to daga nan sai ka danna inda aka rubuta verify identity. Shine verifying ɗin da ake faɗa muku. So sai ka danna kamar haka. Bayan ka danna, daga nan za ka ga ta kawo maka waje kamar haka. So za ka yi enable na passkey idan kana so, sai ka danna add domin ka yi enable ɗinsa. Wato ka danna kamar haka, za su baka dama ka sa wani security ko wani wannan. Amma wannan duk ba shi muke buƙata ba, ko ka sa thumbprint na wayarka da sauransu. So za mu yi cancel ɗinsa kawai. Mu yi skip. Idan muka yi skip, za mu ga ta dawo da mu cikin ta, ko in ce ta buɗe mana cikinta. Idan muka yi skip ɗin nan da yake ƙasa. So za ta buɗe mana ciki kamar yadda kuke gani, za ta kawo nan ta yi loading. So amma za mu koma da baya saboda loading ya ɗan yi nauyi. Bari mu ɗan jira ta dai ta kammala. Da ka yi skip ɗin dai za ta wuce da kai cikin ita kanta Binance ɗin, wanda daga cikin kuma sai ka samu damar da ka yi verifying idan ba ka yi ta can wannan wurin ba kenan. Yawwa. Bayan ta kammala, za ta iya kawo maka wajen da aka cike su ƙasarka da su wani date of birth da sauransu. Duka dai sai ka shigar domin ka sa. Yawwa, misali ga shi wajen da aka shigar da ƙasarka, sai ka zaɓa. Sannan akwai personal information ɗinka, shi ma za ka shigar. Sannan akwai government issue ID, wato shine wajen da ake faɗa muku verification da komai. To idan kana so ka yi how to verify my identity, sai ka yi nan domin ka karanta ka ga misali abin da suka fi so. So kawai sai ka yi continue yanzu daga nan. Bayan ka yi continue, daga nan za ta kawo maka dama akwai personal information, wato bayanan ka. Da farko za ka zaɓi ƙasarka, gashi, sai ka yi continue. Bayan ka zaɓa, daga nan sai ta zo sai ta kawo maka wajen da aka yi verifying ɗin account ɗin naka. So sai ka yi, idan kana so za ka iya yi da BVN, idan kana so za ka iya yi da national ID card. Saboda haka sai ka zaɓi wanda ya fi maka sauƙi. Misali BVN, sai ka danna. Bayan ka danna, sai ka danna continue. Da zarar ka danna continue, za a kawo ka sa BVN ɗinka a nan. Misali kamar haka.
Bayan ka sa BVN ɗinka, daga nan sai ka danna nan inda aka rubuta "I agree" ɗin nan. Daga nan kawai sai ka danna continue. Bayan ka danna continue, to daga nan idan ta wuce nan wurin, za ta kawo maka wajen da za ka ɗauki fuskarka ko wani ƙarin bayani. Saboda haka bari mu jira mu ga abin da za ta kawo mana. Nan wurin zai ɗan ɗau lokaci ƙanƙani kafin ya buɗe wannan waje, wato za ka ɗan jira na ɗan ƙanƙanin lokaci. Saboda haka sai ka jira domin ya kawo ka mataki na gaba, wanda shi ne dama na ce muku akwai ɗaukan hoton fuska, akwai ɗaukan hotonka kenan. Don haka sai ka tsaya ka samu waje mai kyau ko mai haske sosai, sai ka ɗauki hotonka. Da ka ɗauka shikenan, sai a wuce mataki na gaba. Already ni da ke dama already na riga ina da Binance verifying, kuma na yi amfani da BVN ɗin nan, na yi amfani da NIN number, duka kun ga babu wanda zan yi verifying da shi. Na ga daɗewa ta yi yawa, na yi cancel ɗinsa. Saboda haka ku dai za ku iya tsaya ku yi, musamman wanda ba su yi register ta ba kenan. Idan ma already ka riga da ka shigo ciki, to za ka iya shiga nan wurin. Idan ka shiga nan wurin, to a nan za ka ga sauran bayananka da sauran abubuwan da suka danganci account ɗin naka. Idan ta can ɗin ka yi ba ka yi ba, kun ga ai nan ya sa fail saboda ban yi verifying ba. To sai ka shiga nan ɗin. Idan ka shiga nan ɗin, sai ka je ka yi verifying ɗin wanda na tsallake ban yi ba sakamakon already ina da account. Wannan sabon account ne na buɗe domin na nuna muku yadda za ku yi register. Sannan kuma babu buƙatar na yi verifying sa saboda duka abin da zan yi verifying already na riga da na yi verifying da shi. Kun ga ba zai iya na yi ba kenan. Kun ga abubuwan verifying duk ba su yi ba. So ku idan kun tashi duk za ku je ku yi da su. Idan kun yi, za ku ga Binance ɗinku ta zama ready. Yanzu bari in ɗora account ɗina wanda yake already na yi verifying, sai ku ga bambancin da yake da ita wannan da kuma wanda aka yi verifying da wanda ba a yi verifying ba. Yauwa, yanzu haka mun ɗora account ɗinmu na Binance wanda take already an yi verifying ɗinta. Wannan ita ce wanda muka yi verifying ɗinta. Idan muka danna wannan alamar ta nan, so kun ga za ka ga ta sa mana verifying. Ga nan sunan Ahmad Adamu waye, gashi nan. Idan muka danna nan wurin, za mu ga already verified ce wannan account ɗin. Da haka idan muka buɗe, za mu ga mun yi riga da mun yi verifying. Yanzu haka sai dai mu fara gabatar da amfani da ita. Gashi nan kun ga verifying, ga limit ɗin da za ta ɗauka nan a tier 1 ɗin da muke, ga za ta ɗau wannan limit ɗin na $50,000. Gashi nan duk dai gashi nan. Already wannan verified ce. To ga wajen idan za ka yi depositing nan, su referral da sauransu duka dai gashi nan. Idan za ka yi deposit, za ka sa kuɗi a cikinta, ko idan za ka kwafi wani exchanger ka ko wani wallet address ɗinka a turo maka kuɗi, gashi nan. A dai cikinta nan da sauransu, su market, su komai dai da kuke gani gashi nan. Nan idan za ka yi buy ne, idan za ka yi sell, convert, depositing, duka dai abubuwan ne gashi nan. Idan ka taɓa wannan, za ka rubuta ɗin nan, so shi ma dai gashi nan wajen da za ka ga abin da kake da shi, balance ɗinka, inda ka yi withdraw, inda ka yi depositing da sauran coins da sauransu. To wannan dai ita ce Binance. Sannan insha Allahu a gaba za mu yi bayani akan wasu abubuwan da suke cikinta saboda kada wannan bidiyon ya yi tsayi. Kuma idan ta kama idan za a yi amfani da ita wajen siyan coins ko wani abun, insha Allah duka dai in mun biyo ta kan Allah da za mu nuna. Yanzu dai wannan muhimmin yin wannan bidiyon shine domin ku ga yadda ake buɗe ta, ake verify ɗinta, sannan kuma da fara amfani da ita. Da fatan an fahimta. Allah ya sa mu dace.